Allah ka karɓa muna. Ya Allah, ka tsine mararara albarka, Allah ka ɗebe marara albarka, Allah ka tozartar da Rara, Allah ka kaskantar da Rara, Allah ka walakantar da Rara, Allah ka ɗebe masa albarka. Duk abin da yake samu a cikin wannan hayya, Allah ka kaskantar.
Sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma al'ummar ƙasar Nijar, yayin da yanzu haka suke Allah Allah wajen ganin cewa Rarara ya hallaka kuma ya wulaƙanta kuma ya tozarta. Dama ana cewa ba komai ne wani lokacin yake jawo gafiya ba in bayan yadda take shiga rami ta bar bindinta a waje. Hakikanin gaskiya, a wannan daidai lokaci Rarara ya tarfo faɗan da ya fi ƙarfinsa, yayin da al'ummar ƙasar Nijar yanzu haka suka taru suka yi ca akan Dauda Kahutu Rarara wajen ganin cewa lalle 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 a wannan lokacin Rarara sai ya gane ya taɓo inda ya fi shi ƙarfi. Ma'ana dai ya tsokano faɗan da ya fi ƙarfinsa, wanda har suke tunanin ganin cewa za su kawo ƙarshen Dauda Kahutu Rararan tare da addu'o'insu na yau da kullum. Bayan haka kuma akwai waɗansu matakai da za su ɗauka na musamman. To kafin dai mu je mu ga cikakken bidiyon da kuma irin abin da yake faruwa da abin da Dauda da Kahutu Rarara ya aikata masa a wannan lokaci. Wannan muke so mu ce masu sauraron mu, ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Kannywood One TV muna tare da ku. Kuma yanzu haka muna ɗauke da shi kansa bidiyon, cikakken bidiyon Malam Hassan wanda yake la'antar Dauda Kahutu Rararan tare da tsine mai da zage-zage a dangane da abin da Rararan ya aikata.
Kama Rarara a cikin wannan aiki dai ya ci mutuncin shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da su gaba ɗaya, Allah ka tozartar da su gaba ɗaya, Allah ka sanya musu musiba a cikin abubuwan da suke ci, Allah ka sanya musu musiba a cikin abubuwan da suke sha, Allah ka sanya musu musiba a tuhahin jikinsu, Allah ka sa musu musiba a cikin ruwan wankan jikinsu, Allah ka sa musu musiba wurin da suke kwanciya, motoci da jirage da suke hawa, ya Allah ka sanya musu musiba a cikin wa'annan abubuwa bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-Barur Rahim wa nad'uka bi asma'ikal husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Ya Allah, ka kaskantar da Rarara, Allah ka tozartar da Rarara, Allah ka daidaitar da Rarara, Allah ka ɗebe masa albarka, Allah ka ɗebe masa albarka, Allah ka sanya masa cutar lamisasa, Allah ka sanya masa rashin lahiyar da ba a warkewa, Allah ka kaskantar da rayuwarsa, Allah ka sa yayi mummunan mutuwa, Allah ka sa yayi mummunan cikawa, Allah ka sa yayi mummunan ƙarshe. Yadda yake ƙoƙarin kaskantar da al'ummar ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi. Yadda yake so ya walakantar da shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka wulakantar da shi, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka tozartar da shi. Duk hanyoyin da yake samu na dukiyoyi, Allah ka ɗebe musu albarka, Allah ka tozartar da shi bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne ka hana ai zalunci. Wannan bawa Allah yana zalunta al'ummar ƙasar Nijar. Sakamakon zaluncin da yake ma mutanen Nijar, Allah ka cutar da shi, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka sa masa musiba a cikin rayuwarsa. Yadda yake ƙoƙarin kaskantar da shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi. Yadda yake so ya kaskantar da shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka walakantar da shi. Dukkan wanda ya ɗarme masa gindi a cikin wannan al'amari, Allah ka tozartar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka sanya musu musiba, ka darkake su darkakewa, Allah ka darkake su kamar yadda ka darkake Fir'auna, Allah ka kaskantar da su kamar yadda ka kaskantar da Fir'auna, Allah ka tozartar da su, ka tozartar da dukiyar da suke samu kamar yadda ka tozartar da dukiyar Karuna bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kamar dai yadda kuka saurara kaɗan daga cikin irin yanayin yadda Dauda Kahutu Rarara yake fuskantar la'anta a yanzu haka a dangane da sakin wata sabuwar waƙa tashi mai taken a Tchiani Azzalumi. Ma'ana dai shi kansa Janaral Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wato dai wanda ya sami shugabancin ƙasar ta ɓangaren juyin mulki, ya kasance yake ganin cewa azzalumi ne kuma macuci ne, haka zalika maha'inci ne, wanda yanzu haka ya fitar da sabuwar waƙarsa akan hakan. Wannan zage-zage da tsinuwa da la'anta da yake fuskanta a yanzu haka shi Dauda Kahutu Rarara ba komai ne ya ja masa ba in bayan yanayin yanda ya zagi shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani a cikin sabuwar waƙarsa, wanda kuma ake tunanin cewa waɗansu manya-manyan mutane ne daga cikin ƙasar Najeriya suka ɗaure mai gindin yake abin da ya ga dama, wanda har ta kai ta kawo ga su kansu manya-manyan da ake tunanin cewa har da su aka ɗaure wa Dauda Kahutu Rarara gindi.
Wanda su kansu ba su sha ba. A cikin irin zagin da Malam Hassan yake yi, shahararren ɗan gwagwarmaya a cikin ƙasar Nijar, bai ƙyale a shi kansa Dauda Kahutu Rarara ba, ballantana iyayen gidan Dauda Kahutu Rarara. Wato dai ya la'anci Dauda Kahutu Rarara, haka zalika ya la'anci ɗabi'ar Dauda Kahutu Rarara, ya kuma la'anci aniyar Dauda Kahutu Rararan a dangane da irin niyyar da ya ɗauka a kan ƙasar Nijar ɗin. Hakika wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce an jajantawa Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa ya shiga hannun 'yan ƙasar Nijar a yanzu haka, wanda kuma irin zagin da shi kansa nan babban shahararren ɗan gwagwarmaya yake mai, watan dai shi kansa Malam Hassan, to fa zagi ne wanda 'yan ƙasar Nijar su duka za mu iya cewa su ma suke yi wa Dauda Kahutu Rararan a yanzu haka, duba da abin ya riga da ya ɓata wa kowa rai, duba da wannan waƙa da ya saki, waƙa ce wacce take akwai cin zarafi sosai, haɗe da kuma ƙalubalantar shi kansa shugaban ƙasa Janaral Tchiani da yake yi a cikin waƙar tasa, wanda kuma hakan kwata-kwata ba zai yi wa 'yan Nijar ɗin daɗi ba. Hakan ne ma yasa yanzu haka suka fito suna ƙalubalanta, duba da irin tagomashin da ita kanta gwamnatin mulkin sojan take yi ta ƙasar Nijar ga talakawan ƙasar Nijar ɗin, ya saka ba sa jin daɗin irin wannan abubuwa da suke tasowa wanda za a ci mutuncin gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ko kaɗan. Wadda a daga bisani dai yanzu daga ƙarshe ta kai ta kawo ga shi kansa Dauda Kahutu Rarara. Yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ɗin su ne mai addu'a tsinuwa ta uwa ta uba, kuma sun tabbatar da cewa sai sun ga abin da zai ture buzu naɗi wajen kawo ƙarshen Dauda Kahutu Rarara. Sun ce da faɗan yake takala, bai shiga daga cikin fage ba, amma yanzu ko sun jawo shi fagen faɗan, idan zai iya su zuba a gani, ɗan halak ka fasa. Lai babu shakka Dauda Kahutu Rarara a daidai wannan lokacin ya taɓo ruwan dafa kansa da shi da muƙarrabansa na gwamnati, waɗanda suke ake ganin cewa kamar su ne waɗanda suke ɗaurewa Dauda Kahutu Rararan gindi kuma suke sa shi yake abubuwan da suka wuce gona da iri. To ga dai wani bidiyo.
Dukkan lokacin jama'ar Nijar su ga wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani, wannan mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙa yana yin maganganu akan mai girma shugaban ƙasa Janar Tchiani. To duk wannan yana yi ne don neman ɗaukaka. Ya riga ya gane cewa yanzu a Najeriya babu wanda yake da shi. Yanzu a Najeriya ba a san shi. Shine ya dawo garin Nijar yana neman ɗaukaka a ƙasar Nijar. Don haka dukkanin ɗaukacin al'ummar Nijar, kun sharing bidiyon nan, ina so bidiyon nan ya je ga kowa, don Allah kar a biye mai. So yake a tanka mai a yi magana ya ƙara samun ɗaukaka a ƙasar Nijar. Don Allah al'ummar Nijar, kar ku biye mai. Ni na sani ku namu ne, Janar Tchiani namu ne. Nagode.
Irin waɗannan zage-zagen da ake yi wa Dauda Kahutu Rarara haɗe da fassara manufarsa da ake yi a yanzu haka a siyasance da kuma gwamnatance, da kuma irin yanayin yadda waɗansu suke ganin cewa neman abinci ne ya kai Dauda Kahutu Rarara yin waƙa wa shugaban ƙasar, a wato dai Janaral Tchiani, ya kushe shi, haka zalika ya bi tsohon shugaban ƙasar a shi kansa Muhammad Bazoum. Hakikanin gaskiya waɗansu mutane suna ganin cewa kawai gwari ce, kuma ƙarya ne wannan lissafin. Lissafin ya ƙwace wa inda suke lissafin a haka. Asalin lissafin da kuma gaskiyar zancen shine nan: lalle lalle Dauda Kahutu Rarara baya neman zaman lafiya. Haka zalika akwai waɗansu manya-manyan shugabanni a Najeriya waɗanda su suke saka shi yake wannan abun. Waɗansu mutanen ma suke ganin cewa ai Rarara wuyansa ya yi nisan da yanzu haka har ma ake zargin cewa akwai Macron Talon a cikin wannan lamari, wanda ake ganin cewa kamar akwai shi kansa shugaban ƙasan nan wanda ake ganin cewa zai iya ɗaukar nauyinsa akan ganin cewa ya yi wa wannan a shi kansa sabon shugaban ƙasa, wanda kuma yake shine soja ne na guda ɗaya wanda ya ture a gwamnatin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ake ganin cewa kamar akwai wani sa hannu ga shugaban ƙasar Faransa, wanda ake ganin shine nan zai iya ɗaukar nauyi a dangane da tafi da wannan al'amari na waƙar Dauda Kahutu Rararan. Za a ce Dauda Kahutu Rarara yana da wani ƙoƙari guda ɗaya wanda yake yi da shi a cikin arewacin Najeriya, haka zalika a Najeriya baki ɗaya, idan ya waƙa ana ji. Wannan damar za ta iya sa a tabbatar da cewa shi kansa Dauda Kahutu Rararan har yanzu yana nan. Sannan kuma akwai wani tasiri idan dai Dauda Kahutu Rararan shi da kansa ne wa wannan shugaban ƙasar a Nijar ɗin waƙa akan cewa azzalumi ne, ya daɗa an karar da mutane akan su mai bore kenan, wanda zai sauka daga cikin gwamnatin tasa ta mulkin soja ko da bai so ba, tunda dai dan al'umma yake yi. Wasu mutanen suna cewa manufar da ya sa kenan shugaban ƙasar Faransa ya haɗa kai da shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, suka haɗa kai da Dauda Kahutu Rarara da sauran shugabanni waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar wajen ganin cewa an kawo ta, an yaƙe ta ko da ta ɓangaren waƙa ne. Sai dai kuma wannan lamari yana nema ya juye, inda yanzu haka dai al'amarin yake ta tona asirin manya-manyan shugabanni na ƙasashe daban-daban a cikin wannan sabuwar waƙa da aka yi, domin kuwa waƙar ta ci zarafi da yawa.
Yawa, haka zalika ta zagi shugaban ƙasar Nijar ɗin da yawa. Sannan kuma wannan cin mutunci da aka wa a su kansu 'yan Nijar ɗin sun nuna cewa ba fa za su taɓa barin a A'i ta shashe su ba, ma'ana dai dole sai sun ɗauki mataki a dangane da wannan lamari da Dauda Kahutu Rararan ya musu. To masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, mu kuma za mu ci gaba da kasancewa a tare da ku ɓangaren bibiyar muku menene gaskiya al'amari, wacce hujja ce ta sa Dauda Kahutu Rarara yake zagin shugaban ƙasar Nijar ɗin na gwamnatin soje.